Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Masu kallon mu da saurare, muna muku barka da yau, barka da rana irin ta yau. A tare da ku, kamar yadda kuka sani, shine muna tare da Aminu Kaura Goje. Wato in na ce Aminu Kaura Goje, ina nufin National Chairman na ƙasa baki ɗaya. Mai girma Aminu Goje, barka da yau.
Barka kare.
Masha Allah. Mun tattauna kai tsaye ɗazu tare da Umaru Fiyalu, a gefen sata akwai wato Bahagon 'yan Sanda tare da Alin Bata Isarka, ma'ana akan dambe wanda za a buga na mota, final na mota, wanda damben ya samo asali ne tun daga garin Kaduna shekara ɗaya ko biyu da 'yan kwanaki da suka gabata. Allah mai iko da hikima bai ba da damar buga wannan dambe ba har yau. Katsam sai muka tsinci wannan dambe a garin Lagos. Ya wannan al'amari yake, National Chairman?
Eh, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai kowa san suna na, kowa san abin da ake kira na da suna Aminu Goje, wanda aka sani national chairman na damben gargajiya na ƙasa baki ɗaya. To alhamdulillah, tabbas gaskiya ne, ni ne Aminu Goje, Jarman Kuceri Baradan Kuncin Kargo, Kauran jihar Yamma, national chairman na ƙasa, sarkin yaƙin Yarima Bakura.
Na'am.
Alhamdulillah, lallai kowa sani a matsayin national chairman na damben gargajiya na ƙasa. Fiyalo ya kowa sani shine chairman na Kaduna State, wanda yake da gidan dambe a Kaduna State. Kuma Fiyalo abokina ne, don saboda chairman ne na state baki ɗaya, kuma yana tare da ni 100%. Ya yi damben nan da ya kai kusan shekara guda da aka yi damben nan ba a buga final ba, an buga ba ba ta yi kisa ba, ba a gane wanda ya yi winning ba. Kuma shi damben ana so a tabbatar da cewa zakara wanda zai fita, a tabbatar da cewa shi ya ci wannan mota. To wasu ma daga ciki suna ganin cewa kamar shi Fiyalo din ya zalunci yaran ne, kamar bai son ba su motar ne, ko ma ya sai da motar.
Na'am.
To shi yasa kuma ga yanda yake abokina, na ce kai Fiyalo, ya ce motar nan ba tana nan ba, ya ce tana nan. To ka zo gidana kawai a buga final ɗin nan, ka ba yaran nan motar shi. Ya ce alhamdulillah, kuma dama abin da yake so kenan, saboda a gidan shi yanzu a Kaduna ba a damben, ko ba haka ba? To kuma a yadda nake tare da shi, ya kamata a ce ko da sati guda zai yi a gidana yana buga dambe, ba laifi ba ne ba, ko ba haka ba? Saboda abokina ne, ciyaman ne mai gidan dambe, kamata, ko ba haka ba?
Na'am.
Ba mamaki ni ma wata rana za a waye gari in ce ina so in je Kaduna in kai wani dambe can ma.
Na'am.
To ka gani shi ma ba zai hana ni ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
An zama ɗaya ɗaya ne tsakanina da shi. Don haka wannan dambe, in Allah da ranar Lahadin nan, tsakanin shi Bahagon 'Yan Sanda da Alin Ba Ta Isa Ka, in Allah da kowa sai an gane mai motar nan, sai an gane gwani a cikin su insha Allah. Don haka muna kira ga 'yan kallo baki ɗaya, kudu da arewa, Jamus, Gurmaɗa, kudu baki ɗaya, muna gayyata kowa da kowa. Duk wanda Allah ya ba ikon zuwa ya shigo gidan damben Lagos, insha Allah zai gani. Kuma in bai samu damar zuwa ba, za a nuna shi live. Ya shiga ɗan gulbi YouTube ko ya shiga damben Lagos, insha Allah ko wani irin dambe ne zai gani da ake buga insha Allah.
Na'am. Mai girma National Chairman na ƙasa, idan na fahimce ka, wannan dambe da za a buga tsakanin shi Bahagon 'Yan Sanda da kuma wato Alin Bata Isarka, dambe ne wanda za a yi, wato ma'ana an riga an yi shi tun baya, har ma kuma ya kai final, kuma bayan ya kai final sai ya zama final ɗin ba ta yi kisa ba, ya zo da saɓani. Wato shine yanzu ake so a gane biri a gane gatansa, ko?
Insha Allah.
A nan gidan wato National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje, kai kenan. So wannan dambe da za a fafata tsakanin shi Bahagon 'Yan Sanda da kuma autan Alin Bata Isarka, dukansu ɓangare guda biyu sun fito daga garin Kaduna ne. Sai ga shi kansa ainihin wanda ya sa wannan dambe, ma'ana mai gidan dambe Umaru Fiyalu, shi kansa daga garin Kaduna. Wannan dambe, Aminu Kaura, baka ganin wato zai kawo wani wato saɓani haka, ko kuma a ce su 'yan damben su haɗa kansu su ƙi wato yi ma su ainihin mabiyansu abin da ya kamata, sakamakon sun bullo sun fito gaba ɗaya gari ɗaya?
Babu wannan ai. Ai yanzu harkar dambe, in ka lura, ya riga ya canza. A yanzu muna da kamfanonuka wanda suke buga dambe a Najeriya kai kamfani huɗu. Muna da Dambe Warriors, muna da African Warriors, muna da Damben Fashion, muna da Kukun Kumba. Duka kamfanoni ne wanda suke ɗaukar 'yan dambe kuma suke buga dambe. Yanzu dambe ya riga ya wuce wasa.
Kowa kan shi yake neman ma, ko ba haka ba? In ka lura ai an buga ma gida dambe Gurmada da Gurmada, an buga Jamus da Jamus, an buga kudu da kudu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To dambe yanzu ya riga ya zama sana'a. Kuma can dama asali in ka tsaya ka lura tsaf, idan ka je irin Birnin Kebbi, ka shiga ƙauyukan su baki ɗaya, za ka ga dambe ma ana yi da gari da gari. Ko ba haka ba? Duk Gurmada ne baki ɗaya, anguwa da anguwa.
Anguwa da anguwa da anguwa. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, gaskiya ne.
Damben gida da gida ana ce mai cabe.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
To haka can ma an ka je wajen haɗe da ɗin nan, can ma za ka ga su ma suna damben gida da gida.
Na'am, in ka tafi ɓangaren Daura haka.
Ba wai Ba wai ka sai ɓangaren Daura haka.
Gaskiya ne.
Ba wani kudu, ba wani Jamus, ba wani arewa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dambe dai za a sa kawai, illa ka dan garin, dan nan garin da dan nan garin ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma yanzu ya zama to cewa gashi yanzu ana ba da albashi. To don haka dambe duk wanda ta kama da yi dambe da mutum zai yi dambe da mutum.
Gaskiya ne.
Harka ce ta nema, sana'a ce. Yauwa, kowa wanda ya samu kanshi zai gyara ma. Kuma kowanne yana so a ce shi zakara ne. Don haka mu yanzu a Najeriya dambe yanzu aka fara. Kuma insha Allah dambe yanzu ya fara ci gaba. Sai an wayi gari dan dambe kana jin ana sayen shi miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100, miliyan 80. Insha Allah in Allah da ko muna da rai ko ba mu da rai.
Insha Allah.
Sai kaji mu dai mun yi sanadiyar da Allah Ubangiji ya sa muka samu sanadiyya a ce mu ne za mu bar tarihi da cewa damben nan mun gyara shi ya samu ɗaukaka ci gaba, ko da ba mu za mu ci ba, na ƙasa da mu za su ci ko 'ya'yanmu za su ci. Insha Allah.
Mai girma national chairman na ƙasa Aminu Goje, ga dambe shi wannan na final, wato na mota da za a buga, sai kuma ga manya-manyan baƙi suna ta sauka daga wurare daban-daban, wato su 'yan damba kenan ko daga wanne ɓangare, wanda yake shi kuma sai muka ji cewa dambe ne wanda za a buga, wato Dambe Warriors. Ya wannan al'amari za ka haɗa shi duka gaba ɗaya a lokaci guda?
Ai dambe ne kamar yadda ka san mun je Kano mun buga dambe, mun zo Abuja mun buga dambe, mun koma Kano mun buga dambe, mun zo Abuja mun buga dambe. To haka damben nan bayan an buga damben mota na final a wannan Lahadi mai zuwa, Lahadi ta sama za a buga damben Warrior.
Na'am, ok. Wato ba sati ɗaya kenan za a buga ba, shi wannan za a buga shi ne wannan Lahadi mai zuwa.
Duk sati sati ne, satin nan huɗu. Duk manya-manyan dambe za a buga.
Na'am.
Za a buga damben mota wannan sati mai zuwa, satin sama za a buga damben Warrior, satin sama again za a sake buga damben Warrior. Ka gane ko?
Na'am.
Sannan bayan an sake buga damben Warrior za a yi final, idan aka yi final kuma za a koma Kano a stadium. Can ma za a buga. Daga nan sai kuma ɗaukar sabbin ɗauka da za a ƙara yi. Insha Allah, saboda ko yanzu za mu ƙara ɗaukar 'yan wasa guda 12.
So ina fahimce ka, wato wannan damba da za a yi final shi na Warriors, bayan shi wannan na mota, wato shi za a yi tankaɗe da rauraya kenan a ciki, a sake zuba wa'in.
Ba final ne za a buga ba nan gurin. Ko yanzu akwai sauran dambe guda uku a gaban mu tukuna. Sai an buga dambe guda biyu kamar yadda aka buga dambe guda biyu a Kano, aka buga dambe guda biyu a Abuja. To sai an buga dambe guda biyu a nan gurin. Dan ƙarshe final shine za a yi shi stadium na Kano. Kano Pillars insha Allah.
Na'am, to na fahimce ka. To ai yan kallo masu da yawa da suna faɗa akan cewa za an zo za a yi final ne a nan Lagos shi Dambe Warriors.
Akwai sauran dambe guda biyu bayan final din. Ko yanzu akwai sauran dambe guda biyu kamar yadda aka je Kano sau biyu aka yi dambe, aka je Abuja sau biyu aka yi dambe, Lagos sai an yi dambe sau biyu na Warriors. Kafin a fara na Warriors za a fara na mota, a kai final a ba kowa hake shi. Wanda ya ci yana da mota, wanda ya zo na biyu yana da 200,000. Kuma za a yi shi a nan ran Lahadi insha Allah, kowa ya anshi hakin shi. Wanda suke ganin kamar Fiyalo ya zalunci yaran nan ne ko suna ganin ya sayar da motar nan, to Fiyalo ba a zalumi ba ne.
Lalle lalle an samu wannan korafi daga wurare daban-daban. Mu kanmu gidan wannan TV mai albarka mun karɓi korafe-korafe tun a lokutan baya akan yaya wannan damben mota yake, an yi shi ba kuma har yanzu ba a san ina ya sa gaba ba, babu kisa, babu waye, kuma shiru ba mota.
To alhamdulillah, insha Allah ranar Lahadin nan za a yi ta ta kare. Wanda suke ganin suke zargin cewa ko Fiyalo ya ci amana yaran nan ne ko ya sai da motar nan, to muna mu shaida ma duniya ta sani Fiyalo ba a zalimi ba ne ba. Shi yana so ya tantance gaskiya ne, wa ya ci a bashi hakin shi, wa ya zo na ɗaya a bashi hakin shi, wa ya zo na biyu a bashi hakin shi.
Mai girma national chairman na ƙasa, shi wannan dambe, Fiyalu ya ce lalle dambe sai an faɗi, ma'ana wato sai an yi kisa. Ya menene gaskiya wannan lamari?
Zai yi kisan insha Allah.
Wato in na fahimce ka, babu draw, kamar yadda ya faɗa, babu draw kenan a wannan dambe.
A in ka ga bai kisa ba, ba yi za a yi ba. Eh, a babu tun duro insha Allah, kuma za a yi shi, kuma in Allah da zai yi kisa.
Na'am. So, wannan albishir za ka yi, national chairman na ƙasa, wannan albishir za ka yi wa 'yan kallo baki ɗaya na faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya game da wannan dambe da ka tanadar wa mutane, manya-manyan dambe da za a buga a wannan gida naka?
To alhamdulillah, ina kira ga 'yan kallo baki ɗaya, dukkan su wanda suke hallara a cikin wannan gida namu mai albarka, da kuma masu kallon mu a live, da kuma masu bin channel ɗinmu na Dambe Warriors ko Dambe Dan Gulbi Warriors ko Dambe Lagos, gidan Aminu Goje, duk wanda yake bi ya ci gaba da bibiya insha Allah.
Ko gidan Aminu Goje. Na'am.
In bai samu damar zuwa ba, Allah bai bashi ikon zuwa ya kalli live ba, to ya kalla a channel ɗinmu Dambe Warriors ko Dan Gulbi TV ko gidan Damben Lagos, insha Allah zai ga wannan dambe. Kuma ina ƙara kira ga 'yan kallo, insha Allah wannan harkar dambe ya samu ci gaba, kuma duk abin da muke nema a rayuwa dama mun kowa yana neman ci gaba ne.
Na'am.
Wannan yaran 'yan dambe yanzu da suke buga dambe sun samu ci gaba, suna murna. Kai yanzu da an ka dambe kana ganin matsiyaci ne ko ka ɗauke shi ɗan iska, to yanzu ɗan dambe ya wuce nan. Kamfaninnuka masu sunan kamfaninnuka a Najeriya, kamfani huɗu yanzu ke ɗaukar 'yan dambe wanda yake biyan su albashi. Don haka har gobe mu muna nan a bakin bakanmu. Idan da ana ɗauke mu jahilai, ba mu da ilimi daga mu 'yan dambe, to yanzu ido ya waye. Duk wanda zai kafa kyamara ya ɗauki ɗan dambe ya tura shi a YouTube, har gobe ina nan bakin bakana, sai ya biya ɗan dambe albashi. Mu ko bai ba mu ko kobo ba ma so, ba lallai sai ya ba mu ba, amma 'yan damben da suke wannan wahala, wanda suke ƙarƙashin mu, yaran mu da suke ƙarƙashin mu wanda suke wannan wahala, in dai zaka kafa kyamara ka ɗauke su ka tura a duniya a channel naka a biya ka da dola, to wallahi sai ka biya 'yan dambe albashi.
Na'am. Na'am.
Har gobe ina nan kan bakana.
Na'am. Na'am.
Yauwa, ba mu hana kuma kowa ba, ko ma wani iri ne mutum, in dai ɗan adam ne shi, ɗan Najeriya ne shi, to yana da right ɗin da zai zo ya buɗe sana'a harkar dambe, kuma za mu ɗauke shi.
Na'am. Na'am.
Amma hakkin 'yan damben da suke wahala ake dukan su, sai an biya su albashinsu.
Na'am.
Mun yarda da wannan.
Na'am.
Ba wanda zai ce mun hana shi a harkar YouTube, kowaye ba wanda muka hana. Idan kana so kai ma ka wari naka kamfani, ka haɗa naka kamfani, ka zo ka ɗebi yaran nan ka biyan su albashi, kai ma ka riƙa saida YouTube ɗin nan da kake saidawa.
Na'am.
Ba haɗa ba ne ba. Yauwa, ba ma bakin cikin abin da kowa zai samu. Da haka muna kira da duk wani wanda zai iya buɗe YouTube ya haɗa kai da kamfani, mu muna kira ya zo, amma ya faɗi ƙa'ida abin da zai riƙa biyan 'yan damben nan, saboda duk wannan masu YouTube ɗin yanzu biyan 'yan dambe suke yi albashi.
Gaskiya ne.
Akwai masu biyan ₦570,000, akwai masu wanda ake biya ₦370,000, ko ba haka ba? Bayan kuɗin abincinsu ₦6,600 a kullum, bayan kuɗin ɗakunan su da ake biya ₦15,000 biyar, ake kawo masu ɗakuna mai AC.
Na'am, na'am.
Yauwa, don haka ɗan dambe yanzu ya wuce wulaƙanci, ɗan dambe yanzu ya wuce a ce ɗan iska ne, ɗan dambe yanzu ya wuce a ce bai da sana'a, ɗan dambe yanzu ya shiga cikin sahun manyan mutane masu kuɗi. Don haka shi ma yadda mutum yake iya ba da kyauta, shi ɗan dambe zai iya ba da kyauta. Nan gaba ma ɗan dambe da zai hau mota, yadda kai zaka hau mota kana takama da kana sana'a kai mai kuɗi ne, ɗan dambe ma zai hau mota. Yadda zaka shiga gidan sama ka nuna kai mai kuɗi ne, ɗan gidan zai gina gidan sama, ya taimaki iyayen shi, ya taimaki makwabtan shi, ya taimaki 'yan garinsu, ya taimaki local government ɗin shi, ya taimaki ma jihar shi baki ɗaya. Gurin mu kenan mu a rayuwa, ba wai don wani abu ba. Don haka duk mai buƙatar yanayin yana so ya shiga YouTube ko ya buɗe YouTube da ɗan dambe, ya zo ya rijista, ya biya, ya faɗi 'yan damben da yake buƙata a bashi, ya biya su albashi, su yi takarda, ya sa hannu, su sa hannu. Shine magana. Yauwa, kuma wannan dambe na Warriors duk Najeriya a kowace jiha sai mun yi shi.
Na'am.
Idan jihar da muke da gidan dambe ne, mun san mai gidan damben da ke jihar, za mu je gidan damben mu yi. Idan jihar da ba gidan dambe ne, za mu je, za mu kira ministan wasanni, ministan wasanni zai kira gwamna, gwamna zai ba mu hili, zai ba mu security, mu buga damben mu a tashi lafiya. Don haka ba wai kai tsaye muke wannan dambe ba, ministan wasanni ya sani, kuma duk inda za mu je mu yi damben nan sai gwamna ya sani, duk inda za mu je mu yi wasan mun biyo shi a ka'ida.
Alhamdulillah.
Don haka kuma in Allah da tunda wasa ne na gargajiya, muna so ya ɗaukaka ya shiga duniya kamar yadda ƙwallo ta shiga. Ai ƙwallo ma wasan wasu ne na gargajiya. Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Ko kuwa wasan wasu ne na gargajiya.
Gaskiya ne.
To mu ma dambe yanzu a Najeriya ba abin da muka fi so supporter suke so su kalla wanda ya wuce dambe.
Gaskiya ne. Na'am.
Don haka in Allah da kuma dambe ya samu ɗaukaka, yanzu muna da kamfani guda huɗu a Najeriya wanda yake yawwa dambe.
Da suke sponsor game da dambe. Na'am.
Yawwa, muna da Dambe Warrior, muna da Africa Warrior, muna da Kun ba muna da fashion.
Dambe Plus. Ko Bima Akwai fashion gaskiya.
Yawwa, duk waɗannan mutane suna taimaka ma dambe.
Na'am.
Kamfanin Indomie ma shi ma yana taimaka ma dambe. Kowa sani, saboda idan duk inda za mu yi dambe, ka kalli damben Abuja, kwantina guda aka kawo ta Indomie aka dafa, duk ɗan kallon da ke jin yunwa an bashi abinci.
Allah sarki.
To a kawo ga alhamdulillah.
Lalle an samu ci gaba ko kuma ana samun ci gaba.
An samu ci gaba. Ka gani?
Sai dai kalubalen da kuke fuskanta shine kamar su sauran kungiyoyi suna korafe-korafe game da shi wannan dambe. To kamar yadda mai girma kake faɗa cewa za a je kowace jiha a buga wannan dambe. Yaya za ku fuskanci wannan ƙalubale tsakaninku da su wayannan masu gidajen dambe da suke kalubalantar ku game da wannan idan kun sauka jihar su?
Ba ni fa ba ni da wani mai gidan damben da ke kalubalanta ta.
Na'am.
Ba ni da wata matsala da kowane mai gidan dambe a Najeriya.
Kamar in ban manta ba, jiya na ga fira kai tsaye da shi Idris Ɓamɓarewa, ko kuma shekaran jiya, wanda ake tattaunawa da shi akan shine wato ya an ga firarsa da ɗan Liti da sauransu, maybe har da kai a ciki, amma ban da tabbas. Abin da dai na gani shine wato muke tabbatarwa. Sai ake masa tambayoyi akan shi wannan dambe, an gan shi ana tattauna da shi, menene gaskiyar lamari? Ya ce shi ai babu ta yadda za a tattauna da shi, idan za a tattauna da shi lalle sai dai a samu wato wa'yansu manya-manyan supporters wanda su ne za a tattauna da su har sai in an cimma matsaya kafin su su san za su iya shiga wannan taro naku ko kuma ba za su iya shiga ba. Sai kuma yake ƙarin haske akan cewa shi ba wai dambe ba ne ba sa su, wannan kamfaninnika ba ne ba sa so, su abin da suke kalubalanta shine wato shine yanayin yadda aka zo da tsare-tsaren shi wannan dambe. Su ba su yarda ba a buge mutum ya faɗi, bayan ya faɗi ya sake tashi, a kuma koma dambe a sake buge shi har sai an yi sau uku. Wato su suna ganin wannan sabon tsari ne aka zo masu da shi wanda su ba za su amince ba, ba za su lamunci haka ba. Menene kuke gani game da wannan al'amari?
Duka damben nan ɗaya ne, mutane ne ba wasu ba su fahimta ba.
Na'am.
Dambe ne aka ce minti 2, a cikin minti 2 ɗin nan kana iya yin kisa uku, kana iya yin kisa biyu. Wanda kuma ka kashe yana iya samun in ya je zai iya minti 2 ɗin bai ƙare ba, shi ma yana iya neman fansa.
Ya nemi fansa.
Ai muna yin dambe da fansa.
Na'am.
A nan gidan na sha in sa kuɗi in ce dambe da fansa.
A buge ka, ka sake neman.
Yawwa, in an kan buge ka za a maida, za a baka fansa. In ka ga dama za ka iya, za ka ba fansa.
Na'am.
In ba za a ba da ba kuma za a iya bayyana shi sai gobe a maida shi a ba da fansa.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba? To cikin minti 2 ɗin nan, idan minti 2 bai ƙare ba kai kisa, za a ci gaba da dambe.
Na'am. Na'am.
In kuma shi wanda aka kashe yana da ƙarfin da zai ci gaba da yi.
Na'am.
Idan bai da ƙarfin da zai ci gaba da yi, za a ƙirga ɗaya, biyu, uku. In aka ƙirga uku nan bai tashi ba, shikenan an ba da kisa. Amma idan ya tashi zai iya komawa kenan.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba? In ya koma normal zai ƙara ci gaba da dambe inda sauran lokaci.
Na'am.
Idan Allah ya bai sa'a shi ma zai iya ƙara, zai iya yi mashi irin yadda ya mashi.
Na'am.
Kaga idan suka haka an yi wanwan kenan. Ko ba haka ba?
Eh. Na'am, na'am.
Amma in an yi wanwan kuma wanda ya yi point shi ya kisa.
Na'am.
Idan kuma ba a yi wanwan ba, kisan nan dai wannan da aka yi yana nan.
Na'am. Na'am.
Duk point ɗin da za a samu, in dai wannan kisan ɗin dai wanda ya kai ƙasa, wanda aka ba da knock out ɗin nan, to shine kisa.
Na'am. Na'am.
Damben dai yana nan kamar yadda shi, kuma da damben African Warrior da damben Warrior duka ɗaya ne. In ka dibi damben African Warrior lokacin da aka yi dambe tsakanin Corona da shi da abun nan ɗin ɗan Bunza, ɗan daba, ɗan bandaba ne, ɗan daba, ɗan daba, ɗan Bunza ne ko?
Na'am. Da autan ɗan daba autan ɗan banza.
To za ka ga ai sai da ya kai Corona ya kashe ɗan daba ɗan Bunza.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Amma kuma aka ci gaba da dambe.
Eh.
Ka gani? To kaga duk damben ɗaya ne, kuma ai duk a gaban mu ne, muna zaune guri a gaban kamfanin, ga ni ga ɗan Liti, ga Fiyalo, ga Ɓamɓarewa, ga sauransu.
Na'am.
Kuma ina gaya muku wallahi duk wani wanda zai ce wai zai shiga tsakanin mu ƙungiyoyin dambe, wallahi ya aikin banza. Ku ƙyale mu, iya mu ƙungiyoyin mu, mu muka san kanmu. Duk abin da za ka yi mana baka isa ka haɗa mu ba, wani bai isa ya haɗa mu faɗa ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Mu ƙungiyoyin dambe in ka shiga cikin mu ka ce wai za ka shiga raba mu, ka yi aikin banza. Ko ka so ko ka so sai ka gane mu.
Na'am.
Batun ka ce wai za ka raba ni da ɗan Liti, ko za ka raba ni da Ali Zuma, ko za ka raba ni da Ɓamɓarewa, ko za ka raba ni da Anas, ko za ka raba ni da Sha'ibu Soja, ko za ka raba ni da Presido Faruk, wallahi ka yi aikin banza.
Na'am.
Ko ba ka ba? Ko Aminu Shagon Ɗan Auta.
Na'am.
Ko ba ka ba?
Mai girma national chairman.
Wannan ina lissafa maka masu gidajen dambe ne na Najeriya.
Eh, na'am.
Manya-manya. To dukkan su wa'annan da kake gani, idan ka ce za ka shiga tsakaninmu da su, kayan aikin banza. Ko ba ka ba? Dan kallo ka tsaya matsayin ka dan kallo, ƙungiyar dambe ka tsaya matsayin ka ƙungiyar dambe, mai YouTube ka tsaya matsayin ka YouTube. Kowa akwai matsayin shi kuma kowa yana da rana. Yawwa, don haka wani wai ya ce wai dan wai an wannan abun ya faru, wai ba zai gane mu da wani ɗan ƙungiyar dambe ba, to wannan bata taso ba.
Gaskiya ne.
In ma ka gane mu, to zaka iya raba mu ne, baka iya raba mu. Dole, ko ana so ko ba a so, in ba a gane mu wata rana haɗe ba, dole wallahi wata rana sai an gane mu haɗe.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kuma wannan wasa da ya zo, kowace jiha za a yi shi.
Gaskiya ne.
Idan kana da gidan dambe, in mun zo jihar ka, in za ka bari a yi gidan damben ka, a yi gidan damben ka a sallame ka. In ba za ka bari ba, za gwamnati ta sa hannu, minista zai kira gwamna, gwamna ya ba mu hili, ya ba mu tsaro, za ka hana?
Ba zai yi ba.
To ka gani?
Gaskiya ne.
To kowane mai gidan dambe, in ka ga ba a yi damben nan gidan shi ba, sai dai in shi ne bai so.
Na'am. Wato in na fuskance ka dai, ƙofa a buɗe take.
Ko ba haka ba? A?
Da kowa za a haɗa kai a wannan wasa na gargajiya, sai wanda ya ware kansa.
To ba wanda ni dai na san ina ban san ƙungiyar da ni nake faɗa da shi ba a rayuwata a duniya ta dambe.
Gaskiya ne.
Kaf ɗin su wallahi. Ba wani ƙungiya da nake faɗa da shi a rayuwata a dambe. Gidajen dambe dai ina da su, kuma gidan dambe da nake da su, ba inda zan kafa dambe inda ba gidana ne ba na kaina. Ko ba haka ba?
Na'am.
To ka gani, menene zai kai ni faɗa da wani kuma can? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
To kowa na wani duk ƙungiyoyin damben Najeriya, wallahi in ma kai ba ƙungiya ba ne, dan zaka je ka gaya musu, zaka gama famfon ka a banza a wuri. Ko ba haka ba? Kuma zan je da tawagata da kamfani na, kuma in je in buga dambe gidan.
Gaskiya ne.
Ko bai so, in na je da tawagata bai isa ya hana ni in buga dambe gidan shi ba.
Wane mutum?
Ko ba haka ba?
Wane mutum?
Yawwa, amma kowa sai ya jira in damben gidan shi ya zo. Yau kamfanin nan suka ba mu step uku ɗin nan, kamar yadda muka ɗauki step uku ɗin nan, yanzu kuma sun sake ɗauka wasu step uku. To duk step ɗin da suka ba mu a rubuce shi za su yi, to za mu je wannan step ɗin. Kuma duk state ɗin da ke da gidan dambe, muna da memba a gurin mai gidan dambe, za mu je gurin shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda mu ba shi hakkin shi.
Gaskiya ne.
Shine memba namu. Ko ba haka ba?
Haka ne wannan.
Yawwa, ka ji iya maganin da na sani kenan a rayuwata.
To muna godiya mai girma national chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje kenan kuka saurara kai tsaye daga nan gidan TV, wato Ɗan Gulbi Dambe TV da ke garin Lagos. Mun gode, mun gode national chairman na ƙasa. Sai kuma masu kallon mu da sauraron mu, sai ku sake taron mu wato gaba kenan idan Allah ya ba mu aran numfashi, insha Allahu za mu sake zo muku da ƙarin bayanai kamar yadda muka saba. Mun gode national chairman, mun gode sosai. Masha Allah.